Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wato waɗannan mutanen ba wani abu suke nema ba kamar wannan abin da kuke ganin wannan mutumin riƙe da shi. Baƙin cikin su zinariyanmu da or ɗinmu. Or a Faransanci, zinariya da Hausa, ura da Zabarmanci, sauran ban san ba yadda zan faɗin su. Amma dai ku sani, wannan dam ɗin shine abin da Amurkawa suke nema a yanzu, saboda sun lura da cewa dolar gaba ɗayan shi zai watse ne nan da kaɗan. Su da kansu suka yi wannan prevision ɗin. To amma a ina ne za a iya samun zinariya a banza a duk duniya? A cikin AES. Mu kuma mun ce zinariyan muke so, dan abun da muka sa a gaba shine mu yi kuɗin mu na kanmu. Ko ya abun zai kasance, ni dai na san mu a AES mun shirya, sai da aka ce tsohuwa sama akushin yakuwa. Allah kare mu da kariyarka daga waɗannan azzaluman mutane. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, dan Allah ku diba wannan bidiyo na ‘yan uwanmu Afirkawa, cikin su da yawan su ‘yan Nijar. Yadda Algeria ta kwaso su, ta zo ta zuba su a cikin desert bayan ta musu walakanci, maza da mata, wasu har da yara. Ku kalli wannan bidiyon tukwana.
To wallahi, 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 komi ba su bar mana ba. Kuɗinmu da dukiyoyinmu da wayoyinmu wallahi sun ƙwace. Ba abin da na tsira da shi sai raina, sai wanga 'yan tukuna guda biyu kana ganin shi.
Si l'on n'y prend garde, cette véritable tragédie pourrait engendrer l'une des plus grandes crises humanitaires au monde.
A nan abu biyu ya kamata mu yi magana na cewa da farko dai kam ƙasar Algeria ba ƙasa ba ce da take son mana alheri. Kuma ba zai taɓa yiwa ba wai mu yaudari kanmu mu riƙa cewa ƙasar musulunci ce suna so mana da alheri ko kuma wani abu. A'a, Algeria ba ta son ƙasashenmu gaba ɗaya na Afirka da alheri. Tunda in tana son ƙasashenmu da alheri, wannan cin mutuncin da ake ma ɗan adam Algeria ba za ta yi shi ba. Cikin wa'annan masu magana akwai mata wanda suka cewa polisan Algeria sai da suka ɗauke shi cikin daji, suka kwanta da su, suka ci musu mutunci, suka aske musu gashi, suka hiddo su ga sunan, suka sa su cikin motoci kamar dabbobi. Ciki akwai wanda kuna ji suna cewa har sai da abokanin tafiyansu sun ma mutu, ba su ma san ina suke ba. Komi walakanci mutanenmu sun gani. Amma walakancin nan sai mu tambayi kanmu, wa ya jayo mana shi? Mu muka jayo ma kanmu. Idan mun ce mu muka jayo ma kanmu, muna maganan hukumominmu na ƙasashe. Wayannan mutanen da kuka gani cikin bidiyo, akwai 'yan Niger, akwai 'yan Guinea, akwai 'yan Mali, akwai 'yan Burkina, akwai 'yan ƙasashe da yawa na Afirka wanda suke zuwa cin rani wa'ancan ƙasashen na Larabawa. Abu ɗaya da ya sa wa'annan mutanen suka hita shine na cewa ƙasarsu, shugabannin da suka riƙe wa'annan ƙasashen ba su gyara ta ba. Ba a yi adalci ba na karatu, ba a yi adalci ba na yin aiki da arzikin ƙasa don a bunƙasa ƙasa, ba a yi aiki ba, ba a yi adalci ba, sai ya zamanto duka arzikin ƙasashenmu na Afirka 'yan mutane ne tsirarru, ba su huce ka ƙirga ba, su kawai suke cin amfanin arziki. Shi ya sa ya ka gani talauci da wahala ta ma ɗan ƙasa yawa, sai ya ga gwamma ma ya huta, ya ja wahala, maimakon ya zauna a cikin ƙasan shi ya mutu shi ma cikin talaucin, tunda in talaucin nan ne, can ma talaucin nan ne. Duka wayannan mutanen da muka gani a bidiyo, da an yi adalci a ƙasashenmu da ba su hita ba. Musamman ma yau ina maganan Niger. Mutane da muke da Algeria da Libya, mun gani kwanakin baya Mauritania, da har ma wasu yau a cikin Nigeria da ita kanta Burkina, ƙasashe maƙwabtanmu, da wasu sun tafi nesa wajejen irin Saudiya. Hitansu ɗaya shine na cewa cikin ƙasa, cikin ƙasa tamu ta Niger, arzikin nan da muke ji ana maganan shi, kawai a labari ne muke ji. Muna ji ne ana cewa akwai petrol, akwai zinariya, akwai platinum, akwai uranium, akwai ruwa, akwai wane ne. Mu 'yan ƙasa ba mu ganin shi. Amma duk ɗan Niger inda ya waiwaya, sai ya ga wani makin ɗan siyasa ya yi wani mayen gida, ko kuma ya shigo da wasu mota, ko kuma ka ji ɗiyansu wa'innan 'yan siyasan suna da kuɗi a cikin bank. Sai ka tambayi kanka, wa'innan 'yan siyasan menene sana'arsu kafin su kama mulkin ƙasa ko kuma kafin su kama position?
Ba su da sana'arsu ɗaya ita ce siyasa. Walaƙanci da muke gani ana yi ma 'yan uwanmu a ko'ina cikin duniya, mu ne muka ja ma kanmu. Rashin adalcin shugabanninmu ne, rashin gyara ne daga shugabanninmu. Muna fatan kuma muna fatan gyara zai zo idan gaskiya kam yau 'yan mu ba ma kanmu mutunci ba, to babu wani wanda zai zo ya yi mana mutunci. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.
Assalamu la famille. La famille, il faut que mutane su falka da kwana su gane abu guda. Masu ganin cewa dan mi wato ƙasa AES ta hi sayan makamai bisa ga kula da makarantun ne da sauransu. Kada ku manta cewa wannan ƙasashen nan, musamman Niger, suna tsaye akan magana ta makarantun ne. Amma abin da ya ƙasa ya kamata su gane shine, ku haɗa min ina ne za a tabbatar da karatu ko makarantun ne idan babu tsaro? Mataki na farko na tsaro shine mi? Samun makamman yaƙi wa'anda abokan hamayya za su san cewa lalle ƙasa ba kan wallasa bace ba. Kenan yawan sayan makamai dan ba ƙasa kariya, wannan ba laifi ba ne ba. A lokacin da muke a yanzu, duk wanda kake so ka tabbatar da karatun karan kanshi ko wani abu ko haɓakar da arzikin ƙasa, wallahi matakar baka da makamman da ke tsare da ƙasa masu nuna ma abokan hamayya cewa wannan ƙasa a tsare take, tana da duk wani abu wanda zai bata kariya game da makamai, dole ƙasashe su jinjina ma ƙasanmu kuma su ji cewa ba wurin wasa bane ba. Wanda Hausawa kan cewa, wato a menene shin wurin menene ba wurin wargin yaro bane ba. Hausa ta sai a hankali. Donc vraiment, c'est une façon de vous dire, en fait, le fait d'acheter les armements, c'est très bien, c'est une bonne chose et c'est capital. Les gens qui disent qu'il faut que le pays de l'AES se concentre sur l'éducation, sur le développement. Mais écoutez, dites-nous, si on n'est pas sécurisé, si on n'est pas en sécurité, qui va venir étudier? Qui va parler du business, du développement? On est dans un monde où c'est la loi du jungle, c'est la loi du plus fort. Donc il faut que nos pays d'abord s'investissent, d'abord investissent dans tout ce qui est.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko gaba da wannan bidiyon nawa, ina buƙatar yi min partage shi. Yan uwa na ƙyan Niger, wallahi sai mun koma mun ƙara lissahuwa, mun ƙara tunani. Yau burinmu da abin da muke magana akan wannan matsalar da muke magana ta mega da harkar rashin connexion a Niger da tsadar data da ta yi yawa. Wannan magana da muke yi, ku duba, ya kamata ku yi tunani. Ku da kuke nan kuna ta surutu akan social media ga, wallahi duk bai dace ba. Wallahi waɗanda kuke faɗan nan, yau da a ce shugabanni, yanzu misali shugabanninmu gabaki ɗaya na ƙasar mu ta Nijar, idan za a ce idan kuka yi maganganu ko idan wani abu ya faru, kowane ɗan ƙasa yana faɗuwa kunnen shi kai tsaye. Wallahi za ku ga ana ƙoƙarin duk wani abu na ƙwarai a yi shi. Duk wata matsala idan ta taso, za ku ji gaskiyar lamari. Kuma sannan idan kuka yi bayani, su waɗanda suke Nijar na za su ji ku, kuma za su tashi su kama abin da kuke so su kama. Yau mu duba mu yoye mu gani. Yanzu a ƙasarmu ta Nijar, mafi yawanci ba dama social media yana cikin wani haƙƙi na mana ɗan adam idan kun kai lissafi. Saboda social media, har ka shiga yanar gizo-gizo, tana ƙara ma ɗan adam wayewa. Akwai abubuwa da yawa da za ka samu na ilimi, na wayewa a kai. Sannan kuma saƙonnin da muke zowa muna bayanai, muna faɗa mutane, muna kira ko kuma muna wani abin na al'umma su yi kaza ko a tashi ai kaza. Wallahi al'ummar da ya kamata a ce suna ji ba sa ji. Suna ƙauye ko suna cikin wani wanki ko kuma suna ma cikin birnin, ba su da hali yadda za su iya ɗaukar nauyin kansu har ma su fito ko kuma su saurara ko kuma su zo su yi bayanai su ma, ko kuma su ƙara mana wani ilimin da bamu da ba, ko kuma su faɗa mana wani abun da yake faruwa ko kuma abin da ya kamata a ce mun sani ko kuma mun jiya. Ko kuma saƙonnin da kuke tura musu da kuke so su ma su jiya, ba su da damar da za su saurare shi. Yau duk wanda yake ƙasar waje zai samu yi tabbata da shi, amma yana koma gida tun bakin titin zai sauka, ba wanda ma ya san cewa a wani na ko ga abin da yi. Ba a sani ba, saboda kai da ka zo deja ka je ka yi abin ka na a can, to a can inda ka taso a can inda zaka bari shi. Yau me yasa dukkan mu ƴan Niger babu wani wanda yake social media tana ɓartaka mishi komai? Ba za ta ɓartaka maka komai ba. Kowace ƙasa ƴan social media suna samun ci gaba. Kuna gani ga sunan samun ci gaba ko da wani lokaci, wane ya samu kaza, wane ya yi shiga kaza, wane ya kama kamfani kaza, ko wane yana aiki wuri kaza, ko kuma an ɗauke shi wuri kaza, ko kuma an ɗauke shi da shi talla abu kaza. Amma me yasa mu ba ma samu? Me yasa mu ba ma samu? Yanzu misali, wanda kuke gani shi da followers miliyan 1, to miliyan 1 nan gabaki ɗaya idan kuka yi lissafi za ku ga cewa, ko miliyan 2, za ku ga cewa dukan followers suna ƙasashen waje ne, ƴan ƙasa ba ƴan cikin ƙasa ba ne. To yanzu misali, idan ni na so in ba da talla ko ina da wani abin da nake so in sayar, idan na zo na ɗora, waɗanda suke ƙasashen waje masu kallon abin nan za su saye shi. Ai waɗanda suke ƙasa ake so su gani su saye. To waɗanda suke ƙasar to duka dama an san ba su da wayoyin da ma za su zo saurara ko su ga wani abu ko su ga wani ci gaba. To me yasa kanmu ba zai kawo mu yi ƙoƙari mu zo mu yi wannan gwagwarmayar ta cewa a samu a kawo mutanen mu sauƙi? Idan aka kawo musu sauƙi, wallahi mafi yawanci zaman banza zai rage, mafi yawanci za a samu tallace-tallace, za a samu wayewar kai na al'umma, kuma za a samu tura saƙonni kai tsaye zuwa ga jiha ku ko da ƙasar ku ko da garin ku ko da ko ina, saƙonni su dinga tafiya, kuma abubuwa ku dinga yi kuma mutane suna gani, kuma a san sanin cewa ga abin da kuke yi, kuma a ga cewa in wani abu ya taso na rashin gaskiya ko rashin wani abu, kai tsaye za a samu wanda ya zo. Yanzu mutane suke zuwa suna yin wasu abubuwan da su dace ba. Wani kai tsaye idan gidansu zai gani ya ce ma aihe shi, ai kun ga abin da wani, za ku ga an ce shi bari, za ku ga ya daina. Amma ya zama to kowa ya zama to cikin social media ya san misali a garin su ba wanda ma san ko shi na yi, a yankin su ma ba wanda ya san shi ne ke yin wannan abu, zai yi duk abin da ya ga dama. Me yasa ba za mu yi tunanin cewa ya kamata mu zama to cewa har mutanen mu da suke cikin karkara, suke cikin ƙauye, suna da damar da za su ɗauki waya su yi amfani da ita su ga abin da duniya take ciki ba? Me yasa ba ma kan wannan lissafi, ba ma kawo wannan cikin ƙwaƙwalwarmu? Me yasa kullum muna sa son rai da son zuciya, sai mu zo mu ta bayanai na banza na iska, waɗanda inda kai yin nan waɗanda suke ƙasashen waje suke ji? Idan kai duka waɗanda suke ganin suna zuwa suna kallo, suna ma comment, suna ma liking, wallahi kaso 99 ba sa Nijar. To in hani mi za su gyara maka? Ba su gyara maka komai, kuma abin ka bai kai ko ina ba. Amma da cikin ƙasa ne, 'yan cikin ƙasa suna ji 80 cikin kaso 80, kaso 80 cikin 100 na ji cikin ƙasa. Wani bayani da za ka yi a fada fada za ku isko ana tattauna a ko ina, mutanen mu, hukuma, kowa za ku gama bayani yana isa ku shi. An ce ku zo a yi abu, amma saboda tsabar taurin kai da rashin sanin cewa ga abin da ya kamata a yi, da rashin tunani a tunano abin da zai kawo mana cigaba, mun ka kiya, mun ka sa son zuciya, mun ka ɗauki shirme, mun ka ɗauki hauragiya ta saman social media, mun ka ɗauki duniyar ga da wani girma da ba ma tsaya mu yi lissafin rayuwarmu ya kamata mu yi ta. Kowa da ya taka ya kai wani wuri ya manta da asalin shi, ya manta da inda ya fito. Mu ba mu manta inda muka fito, mu da ƙauye muka fito, cikin ƙauye muka fito, kuma mun san yankunan da muke, kuma mun san ƙasar mu ta Nijar gabaki ɗaya, mun san ya ake rayuwa. Da haka mu ba za mu manta ba cewa rayuwar mu ta Nijar ga yadda take ba. Ko mun ce wani wuri muna tunanin me za mu yi wanda yau za mu koma cikin ƙasar mu yi alfahari da shi. Dan ka to ka ta garnama ko ka ta ɓacin wasu 'yan ƙasa ko ka ta cin mutuncin waɗansu ko kuma kun ta garnama ko da wani ko kuma ka ta zagin wasu 'yan siyasa ko kuma ka ta zagin gwamnati, me ye amfanin ka daga ciki? Amma ka taimaka wani abu zo faru na ci gaba cikin ƙasar ka ko cikin yankin ka, za a yi alfahari da kai, kuma kai ma za ka yi alfahari da rayuwarka. Kun min partajin wannan bidiyon, 'yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Kuma ba zan taɓa manciya ba da in jinjina ma jakadan zaman lafiya Abdallah. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya bashi ƙwarin gwiwa na wannan abun da ya ɗauko, kuma mutane su tashi a kama a yi. Kuma wallahi ba zan mancewa ba sai na jinjina ma Shata, wallahi sai na jinjina ma Suleiman, wallahi sai na jinjina ma Zakiru, kai ni ma kan kaina sai na jinjina ma kaina, bari faɗa mu gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.